Warware sihiri cikin sauƙi. Cikin sauƙi ba tare da wani shan wahala ba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayoyi ne guda biyar. Wannan ayoyi guda biyar zaka warware sihiri da su da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin sauƙi. Zaka dinga karanta su safe da yamma ƙafa bakwai bakwai. Sannan kuma za a rubuta maka su, ai ma rubutun su, wato na sha kenan. A rubuta maka su ƙafa bakwai bakwai, ka sha su kullum tsawon kwana 7. Shi kuwa karantawa zaka ɗauke su ne kullum ƙafa bakwai. Dafa'i ne mai kyau, dafa'i ne mai ƙarfi, kuma karya sihiri ne. Karya sihiri ne. Zaka ji sauyi a jikinka, zaka ga sauyi a al'amuranka in ka ɗauke su. Abinda muke faɗa muku haka ne, Ƙur'ani ya fi gaban haka, ya fi gaban abin da muke faɗa tasirinsa. Kuma ku dai shaida ne, kuna ta kallon yadda mutane suke ta fitowa, suke ta fitowa, suna ta godiya, suna ganin cewa ashe da ga hanyoyin da za su bi cikin sauƙi su warware damuwoyinsu. To Ƙur'ani ya fi gaban haka ai. Ya fi gaban haka. Saboda haka ga ayoyin nan, kuma kun san ba abin da yake wahal da mu a wannan zamanin irin sihiri. Sihirin nan, in nace sihiri, ina nufin kambun baka, ina nufin wani mugu ya je ya binne maka wata tsiya da shauransu da aljanu da waye. Ba dai matsalar mu da ta wuce wannan. Kuma kaga akwai riwaya cewa mafi yawan ma sababin mutuwar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ainu ne. Dan haka ba mu da matsala da ta wuce waɗannan abubuwa. Dole sai mun yi musu da gaske. Allah ya datar da mu. Aya ta farko, fasa yakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. A rubuta ta ƙafa bakwai. Aya ta biyu, qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Ita ma a rubuta ta ƙafa bakwai. Aya ta uku, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alna wa haba'an mansura. Ita ma a rubuta ta ƙafa bakwai. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Aya ta huɗu kenan. Ta biyar, fa waqa al haqqu wa batala ma kanu ya'malun fagulibu hunalika wanqalabu sagirin. Wannan da ayoyin Qur'ani ne, shi yasa ban da damuwan Qur'ani, ko ina akwai, kowa kuma ya da yawa ana da abu. In baka iya ba, ɗan lalubi wani ka nuna mishi bidiyon, shi zai kawo ma ayoyin. Guda biyar ne ga su kamar yadda na karanta su. Aya ta biyar ɗin ta ƙarshen ita ce take da aya biyu, fa qala haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa gulibu hunalika wanqalabu sagirin. A rubuta maka su bakwai bakwai na kwana 7. Sannan kuma ka ɗauki wurdin su ƙafa bakwai bakwai safe da yamma. Ka gani in baka ga ta lalata mugun sharri ɗin ba. Allah ya taimake mu, ma'assalam.